Rahotanni da suke iske mu daga Najeriya a yanzu haka dai lamarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yayin da 'yan bindiga suka yi kwanton ɓauna suka hallaka sojoji har guda 16 a jihar Neja Delta a yankin Okuma, wanda wannan lamari dai ya tada cece kuce, yayin da tuni dai al'ummar gari da kuma al'ummar yankin arewacin Najeriya suka saba rasa rayukansu, musamman talakawa da kuma mazauna karkara. Sai gashi a yanzu haka dai lamarin ya fara ritsawa ga jami'an tsaro. Muddin dai wannan lamari zai ci gaba a haka, to masifa za ta ƙaru da kuma fatara da talauci a Najeriya. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To rahotannin da muke ɗauke da su dai a yanzu haka kan wannan batu, mai sauraro sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su dangane da wannan kisan gilla da aka yi wa rundunar sojojin har guda 16. Muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ji kan al'umman musulmin cikinsu ya kuma sa Aljannatul Firdaus ce makomarsu. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A wani abun da ka iya kaiwa zuwa ƙara zubar da jini a yankin Niger Delta mai arzikin mai, shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa sojojin ƙasar damar zakulo tsagirin da ake zargi da yi wa sojojin ƙasar 16 kisan gilla a ƙauyukan Okuama da Okoloba a yankin na jihar Delta a makon da ya shige. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na kira da a yi taka tsantsan don kare waɗanda ba su ji ba su gani ba a wannan yanki. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Kama daga babban kwamandan askarawan tarayyar Najeriya zuwa ga kwamandoji na adawa ta siyasa da ma 'yan bokon da ke faɗi ana sauraro. Kisan sojoji 16 a ƙauyen Okuama ya zama kafa ta haɗe wuri guda cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma ɗaukaci na ɓangarorin ba su ɓoye ba bisa buƙatar nemo 'yan laifin daga dukkanin alamu ke gudu irin na ceton ransu. Takala faɗa da ƙoƙarin cin fuska da yi na zaman tunanin 'yan mulki bisa abin da ya faru a ƙauyen Okuama da ke can a jihar Delta. Kuma cewar kakaki na fada ta gwamnatin tarayyar Najeriya Abdulaziz Abdulaziz, shugaba Tinubu ya amincewa sojojin yin duk mai yiwuwa a ƙoƙarin zaƙulo 'yan laifin da nufin kai zuwa ga hukuncin da ke da zafin gaske.
Cin fuska ne da kuma an takali ƙasa ne baki ɗaya, domin babu yadda za a ce jami'an tsaro waɗanda suke aikin ƙoƙarin kawo ƙarshen matsala ko kuma ƙoƙarin samar da zaman lafiya ya zama na wai an zo an musu irin wannan kisa na wulaƙanci. Don haka ya ba wa wato rundunar tsaro ta ƙasa umarni da cewa lallai su yi aiki suka cewa duk wannan waɗanda suke da hannu ko suka yi wannan al'amari an ɗauki mataki a kansu an kuma hukunta su.
Koma ya zuwa ina sojan yake shirin ya kai a ƙoƙarin cika burin na Abuja dai. Rahotannin da ke fitowa daga yankin dai na nuna ƙona ƙauyuka da ma datse hanyoyi na rafuka a cikin farautar jigajigan 'yan laifin. Kaftin Abdullahi Bakoji na zama wani tsohon jami'in na sojan tarayyar Najeriya, kuma ya ce ana buƙatar aiken saƙo da nufin kai ƙarshen cin zarafi na jami'an tsaro cikin tarayyar Najeriya.
Wannan abin da aka yi din shine alkhairi, ma'ana a ƙone su, a kashe su gaba ɗaya, saboda gobe kar wasu su yi sha'awan yi, ba don kuma saboda su sojojin su samu nutsuwa, su samu kwanciyar hankali, wanda misali duk inda aka tura su za su je su yi aikin su na kwantar da tarzoma da kuma kawo zaman lafiya a wannan yankin ba tare da sun yi wuce gona da iri ba ko kuma sun kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To amma idan har suna zargin waɗannan abubuwan za su ci gaba da faruwa, to ina tabbatar maka abubuwan da za a gani yana da matuƙar yawa, kuma ɓacin nasa zai ƙara yawa ne ba gyaruwa zai yi ba har abada.
Najeriya dai tana da tsohuwar al'adar mai da martani mai zafi bisa kisan sojoji, kuma kama daga Zaki Biam zuwa ƙauyen Odi. Fararen hula da ake zargi da kisan sun ƙara tare da baka ta azaba. To sai dai kuma ƙona ƙauyukan 'yan laifin a faɗar Amnesty International ya saba da hankali da ma dokoki na ƙasar. Isa Sanusi dai na zama shugaban ƙungiyar Amnesty.
Tabbatar da cewa ba a gama mutane an musu hukuncin bai ɗaya ba, wato hukuncin kan mai uwa da wabi. Ya kamata hukumomi su nuna su hukumomi ne, su tabbatar da cewa sun bi tsari, hakikanin waɗanda suka aikata wannan kisa a zaƙulo su duk inda suka shiga, a tabbatar da cewa an musu hukunci yadda dokokin Najeriya suka tanada.
Irin kashe-kashe da suka biyo bayan irin waɗannan lamura a Zaki Biam da Odi da sauransu, waɗanda suke da hannu a waɗannan kashe-kashe daga baya duka sun zo sun nuna nadama.
Duk da cewa dai suna da babban aikin kare iyakoki na ƙasar, sojan tarayyar Najeriya na cikin jihohi sama da 30 da nufin kwantar da hankula cikin ƙasar da ke fuskantar rigingimu iri-iri a halin yanzu.
To a yankin na Delta na Najeriya, hukumomin sojin Najeriya sun mayar da martani mai zafi bayan da suka kwaso gawarwakin wasu jami'an su 16 da suka ƙunshi manyan sojoji huɗu da ƙananan sojoji 12. Wasu 'yan bindiga ne dai suka yi wa sojojin kwantar ɓauna a jihar ta Delta a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, lamarin da ya bar baya da ƙura. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani kan halin da ake ciki a yankin.
Wannan kisan gilla da na sojojin ya ƙone a tsokin ruwayen Creeks na ƙauyukan Okuama da Okoloba na jihar Delta da ke yankin Niger Delta. Kisan dai ya afku ne bayan tawagar sojojin da ke runduna ta 181 shiyar Bomadi a jihar ta Delta ta je sasanta wani rikici da ya ci yawa tsakanin al'ummomin yankin. Akan hanyar dawowarsu ne zuwa sansaninsu, wasu 'yan bindiga da suka yi musu kwanton ɓauna tare da yi musu ƙawanya, inda kuma suka hallaka ɗaukacin sojojin. Tuni dai hedikwatar tsaro ta sojin Najeriya ta ce ta tura wasu dakarun sojoji don kwaso gawawwakin sojojin da aka kashe. A kuma rundunar ta sojin Najeriya ta umarci da dakarun na soji da su shiga tsokin ƙauyukan don farauto waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Wannan a tsokin garuruwan da lamarin ya afku yake aiki.
Arrest has been made and the soldiers
Ya ce tuni an fara kama wasu 'yan bindigar, kuma a yanzu sojojin sun kewaye wannan tsuki tare da karɓar ikon gurin. Halin da ake ciki kenan, kuma yanzu a iya cewar komai ya lafa, sai dai fa sojojin sun yi wa waɗannan ƙauyuka ragarga, mota ce ma ke tashi, sannan kusan ɗaukacin jama'ar guraren sun tsere. Sai dai a yanzu manya na kai kawon ganin an cimma maslaha ta kwanciyar hankali.
Stakeholders are already intervening and that's the situation for now.
Yanayin tsukin garuruwan na Okuama da Okoloba kenan da safiyar yau, inda aka hango su suna cin wuta. Ganin da yanzu rundunar ta sojojin Najeriya na can na aikin farautar waɗannan 'yan bindiga a wannan tsuki da aka kashe jami'an na soji. Da dama yanzu na bayyana damuwa kan halayyar ta dakarun da soji wajen martaba haƙoƙin aiki na duniya yayin wannan aiki na farauto 'yan bindigar. Hakan ya sa na yi magana da wani jami'in ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Integrity Group da ke yankin, wani Dr. Livingstone Wice, kuma ga abin da yake cewa.
It is totally inexcusable. I think the community leadership should help the security agencies in unraveling the circumstances and whatever it is that has prompted this type of.
Ya ce wannan ɗanyen aiki ba abin da za a kauda ido ba ne, kuma ya kamata shugabannin al'ummomin yankunan da lamarin ya afku su ba da haɗin kai wajen lalubo waɗanda suka aikata kisan, ko da mai kuwa ya tunzura aikata hakan bai kamata ba ko kaɗan. Da kuma da cewar yankin Niger Delta yanki ne na tashin hankali, amma bai kamata ya kai ga haka ba, wato kisan jami'an sojojin ƙasa, kuma ko da soja ɗaya ne kuwa. Haka kuma muna kira ga shugabannin sojojin na Najeriya da su yi wa Allah su yi wa Annabi, su yi ƙoƙari wajen ganin cewar matakin da suke ɗauka ɗin yanzu bai zama na ramuwar gayya ba, don ba zai yi kyau ba a ji sojoji sun fada cikin wannan tsuki suna ta kisan kan mai uwa da wabi. Hakan ba zai samar da maslaha ba.
Communities and people are being killed all over the place. That will not solve the problem.
Yanzu dai ta tabbata cewar ƙungiyar matasan tsukin waɗannan garuruwa na Okuama da Okoloba na ci gaba da zargin sojojin da aka kashe ɗin da jallin faruwar abin da ya faru ɗin. Muhammad Bello, DW.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya ji kan al'umman musulmin cikin rundunar sojojin nan da suka rasa rayukansu. Wannan lamari dai a Najeriya a yanzu haka dai shi yake ta yamutsa hazo a jihar Neja Delta, wacce ɗaya ce daga cikin jihohi masu runduna da kuma tashin hankali tun a baya, wanda a yanzu haka dai 'yan bindiga suka yi kwantan ɓauna kamar yadda kuka ji, suka hallaka sojoji har guda 16 a Najeriya. Wannan lamari dai ya babbaya da ƙura, tunda dama dai musamman a arewacin Najeriya talaka ya saba ganin rasa rayukansu ga 'yan bindiga, wanda kidnapping da komai da komai ke faruwa ga talakan arewacin Najeriya.
Tuni dai ba baƙon lamari ba ne ga talakan Najeriya, sai dai a yanzu haka baƙon lamari ne da ya fara afkawa kan jami'an tsaron Najeriya. Wannan ga wanda ya kamata dai a tsaya a yi duba na tsanaki domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci da 'yan bindiga suke yi, wanda a yanzu dai kuka ji rahotannin da ya faru cewar an cinna wa wannan jeji wuta tare da ƙone dukkan wanda ta shafa da ma wanda bata shafa ba. To wannan lamari dai an taɓa jami'an sojojin jamhuriyar Najeriya, wannan ta jawo yayin da ake taɓa talakawa lamarin dai sai imani da kuma la haula wala quwwata illa billah. To ala ayyi halin dai za mu kira ga shugabancin Bola Ahmed Tinubu da kuma kakakin rundunar sojojin Christopher Musa kan a tashi tsaye wajen kawo ƙarshen 'yan bindiga a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, domin wannan lamari dai babu daɗin ji, babu daɗin gani. Talaka na fama da rashin tsaro, talaka na fama da yunwa, talaka na fama da dukkan wasu al'amura dai da suka shafi rayuwa. To a kulli halin dai sai dai mai godiya ga Ilahu Jalla mai duka tare da kira a gare shi ya dube mu, ya agaza mana, ya kawo mana ƙarshen wannan 'yan bindiga da tashe-tashen hankalin da muke fama da su. Sojojinmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, musulman ciki kenan. Muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga.